Salamun alaikum masu sauraro. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna 'Yar Garuwa, wanda Hauwa M. Real Masha ta rubuta muku shi. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin a ƙarƙashin jagorancin Abban Dausayi. A yau za mu tashi ne a inda shigansa ɗakin yana ta sauri don ganin ya iske ta. Har lokacin tana a yadda ya bar ta. Sai dai kam har lokacin idanunta a rufe suke, ta takure guri ɗaya saboda sanyin da take ji. Yadda ya tadda ta sai ya tuno ranar ta ta farko a gidan. Kamar haka ya tadda ta ta ƙudundune jikinta guri ɗaya. Still yayi yana ƙare mata kallo, nan ya shiga tuno yadda suka yi a ranar. Tunawansa babu ɓata lokaci ya raba jikinsa da kayan da ke sanye a jikin nasa. A hankali ya haura saman bed ɗin, ta cikin duvet ɗin ya zare mata kayan jikinta haɗe da rungume ta tsam cikin jikinsa. Cikin kunnenta yake mata magana lokacin da ya ga tana motsi ya san ta tashi. Jodi, ina ke miki ciwo? Me kuma kike so? Yana magana yana shafa ƙasan cikinta daidai mararta. Sosai take enjoying abin da yake mata duk da kuwa ba wani ƙarfi a jikinta. Kanta ta girgiza masa alamun babu komai. Kin tabbata? Nan ma nodding kanta ta yi. Ajiyar zuciya yana faɗin, oya, sanar min mene za ki ci to kin ji na sa a kawo miki. Cikin wahalalliyar murya ta furta, ni fa na ƙoshi. A'a Jodi, kada mu yi haka da ke. Na tabbata yanzu babu komai cikinki, duk kin haras. Look, maza sanar min. To ai dai na faɗa maka ban son komai. Ni bacci zan yi kawai. Haba mana Jodi, kin ga fa cikinki yadda ya koma, da ganin alamu kin san ke ma babu komai. Ko kuwa kina son barin bebinmu da yunwa ne? Juyowa ta yi da ƙyar tana kallon sa, a fili kuma ta maimaita kalmar, bebinmu kuma? Jan a ina kenan? Ɗan murmushinsa mai tsada ya yi mata yana shafa mararta har lokacin ya furta, a nan mana Jodi, don't you know you are pregnant? Wani murmushi ne ya suɓuce mata duk da irin halin da take ciki, hakan bai hana murnar ta bayyana ba. Da sauri kuma ta maida fuskar ta yadda take cikin magana irin ta mai jinya ta kalle shi tana faɗin, ya ma aka yi ka sani bayan ni ban ga alamar haka ba? Jodi, kin ji haushi ne da na fara sani? No yayana, kawai na kasa yarda ne a ce ina da ciki yanzu. Kallonta kawai yana ci gaba da murmusawa abinsa, shi kam ya tabbatar kuma da sannu ita ma za ta tabbatar. Baby, dakta ne fa ya sanar min yanzu, ko baki san ya zo ba ne? Yanzu kuma? Yana ina daktan? Ya tafi, amma kam abin da ya faɗa kenan, ga can sakamakon binciken da ya kawo. Ya mata showing inda result ɗin yake kan mirror. Ɗan kallon takardar kawai ta yi, a ranta ko fata take Allah ya sa haka ne don ita babu abin da ta sani. Hatta da zuwan dakta ɗin zuwa ƙarin ruwan da ya mata da allurai wanda Baby ya cire mata time ɗin da ya ƙare. Saboda haka ne ya sa bata san da zuwan dakta ba. Hannunta ta ɗaura kan nasa suka ci gaba da aikin shafa gurin. Idanunsa ya lumshe yana jin ranar yau a matsayin rana wacce ta zo masa da alkhairi wanda ba zai taɓa mantawa ba. Cikin kunnenta yake ta sauke mata sinka-sinkar containers trailers ɗin basket. Duk ma wani abu da idan kuka zuba ba zai ɗauka ba. Daɗaɗan kalamai gami da sa mata albarka yake. Ita kanta duk da halin da take ciki tana jin kalamansa har ƙasan zuciyarta. Jin kalamansa take kamar ta fi kowace mace dace a duniyar da take rayuwa. Cikin awanni mafiya ƙaranci har ta ji jikinta ya koma mata normal. Zazzaɓin ya sauka, amma kuma har lokacin suna maƙale da juna. Kiran sallah ne ya tashe su daga hirar da suke, bayan ya yi alwala ya fita masallaci. Inda ya bar ta za ta yi sallah nan cikin ɗakin. Bayan ta idar da sallah ta yi addu'o'inta, miƙewa ta yi ta ɗauke prayer mat ɗin haɗe da hijab ɗin jikinta. Bakin mirror ɗin ta tsaya tana ware farar takardar da Bibi ya mata nuni ɗazun. A hankali ta fara bin rubutun tana karantawa. Farin ciki kam mara misaltuwa ta yi shi. Kan stool ɗin ta hau hannunta riƙe da paper tana ta faman sakin smiling. Hannunta ta mayar kan mararta tana feeling babynta da ke kwance gurin. Idanunta ta lumshe tana jan numfashi a hankali. Ƙarin hannu ta ji kan nata, da sauri ta buɗe idonta duk da ta san ko waye wanda zai yi hakan. Kallonsa ta yi tana sake sakin murmushi. Shi ma murmushin ya yi mata sannan ya ɗauke ta suka fice a ɗakin. Suna tafe yana mata magana because shi kam har yanzu bai haƙura da maganar abincin ba. Jodi, kin ƙi faɗin abin da za ki ci ko? Kin san ba na son zama da yunwa bare kuma ke. Kin ga Jodi, maza sanar min kin ji? Sai da ta yi dariya sannan ta furta, ni fa babu abin da zan ci. A'a, ba na son jin wannan maganar daga bakinki. Idan kika ci gaba da faɗi zan yi fushi fa. Ya faɗa yana ɓata. Dan Allah kada ka yi, ka ji yayana? Cake kaɗai zan ci da fruit juice.
'Yar dariya yana faɗin, "Haba Jodi, wannan ai ba abinci ba ne, kayan kwaɗayi ne. Ni Allah in ba shi ba ba zan ci komai ba." Cike da shagwaɓa kamar za ta yi kuka. Okay, an gama. Jodi, kar ki yi kuka kin ji, bari mu tafi mu siyo, an fasa aiken kowa ma. Kin ga daga nan sai mu wuce gida ko? Eh, kuma dama ina son zuwa, kawai ban faɗa maka ba ne. Hancinta ya lakace yana faɗin, "Ina fatan dai baby na ba yawo zai sa mamansa ta koya ba. Haba yayana, kawai dan na ce ina son zuwa?" I mana. Jodi, kin san wani abu ma kuwa? Kallonsa ta yi lokacin da yake sauke ta cikin falo. Da sauri ya koma ciki ba tare da ya faɗi abin da ya niyya ba. Ƙaton hijab ya ɗauko mata har ƙasa da flat ɗin takalmi da kansa ya sa mata. Ita kuma sai dariya take ganin yau wani sabon abu da ya ɓullo da shi. Ita da bata fita da hijab sai in za ta school, yau kuma shine ya ɗauko mata saboda neman magana irin tasa. "Yayana, hijab fa ka sa min." Bata ƙarasa ba ya katse ta, "I, na fi son sa yanzu, gara ki saba saboda ko da cikin ya fito bana son kina fita da belt wasu suna kalle min ke. Kin san a lokacin duk abin da za ki sa zai na showing jikinki sosai." ‘Yar dariya ta yi kafin ya kama hannunta suka fice cike da nishaɗi. Ba ma kamar Bibi da yau jinsa yake kamar sabon ango. Sai da suka biya wani eatery suka siyi cake da juice da take so, sannan suka ɗauki hanyar gidan nasu, suna tafe suna hira har suka ƙarasa. Hajiya Zuwaira zaune falo, don kam yanzu ta jima da tashi daga matsayin da take. Shigowar su Kubra ta haye kan jikinta tana kwanciya tana faɗin, "Umma na, na yi missing ɗinki wallahi, kwana biyu kamar na shekara ban ganki ba. Ke ni daɗina da ke kenan, baki da aiki sai na son jiki kamar kyanwa. Har yanzu baki san kin girma ba kenan?" Bibi da ke gefe ya dariya yana faɗin, "A'a kam umman mu, ai mun girma yanzu." Kallonsa ta yi tana faɗin, "Ina fa girma a nan, kana kallon babu abin da ya canza a halin matarka na shegen son jiki. Ni kam wannan ko haihuwa kika yi, ina ga sai kin koya wa 'ya'yan son jiki. Duba fa, ba dama ta ga mutum zaune yanzun ta ɗafe mutum kamar ta samu katifa." Dariya dukan suka yi, nan ta fiddo cake ɗinta tana ci tana korawa da juice ɗinta har ta ci da ɗan dama. Tana gamawa lokacin Hajiya Zuwaira ta miƙe ta yi kicin. Tashi Kubra ta yi ta koma kusa da Bibi da ke saman three-seater cushion. Ta kwanta kan cinyarsa tana faɗin, "Yayana, yaushe za mu gidan sweetie?" Ɗan ɓata fuska yana kallon cikin idonta. "Wayyo yayana, me ya faru na ga ka canza fuska lokaci ɗaya? Ko ba ka son kai ni na ganta?" Fuskarsa ya yamutsa kafin kamar wanda aka yi wa dole ya ce, "No." "To mene ne? Ka san ni fa har ga Allah ban so na ga canji irin wannan a tare da kai. Gani nake kamar na maka laifi mai girma. Please, don Allah ka faɗa min, ka ji?" Ta ƙare maganar tata kamar za ta yi kuka. "Ehem, laifin ma ai kin yi kam." Cikin ɗan rikicewa ta miƙe daga jikinsa tana kallonsa, lokacin har idonta ya gama cika tab da hawaye because bata san laifin me ta yi ba. Ita kuma a rayuwarta abin da ta tsani ji kenan ya ce ta yi masa laifi cikin rashin saninta. Ranar ji za ta yi rayuwarta ta mata ƙunci. "Don Allah yayana, ka ji, ka sanar da ni ko don na gyara, please, ka ji Hayati?" Banda dariya babu abin da Bibi yake ƙunshewa saboda yadda ta yi daf hawayenta suke da zubowa. Shi kuma sai waina ta yake. Tunawa ya yi da maganar dakta inda yake shaida masa ba a son mace mai ciki ta dinga shiga damuwa ko sa abu a ranta. Hakan zai janyo mata matsala. Da sauri ya saki fuskarsa yana kamo ta, kwantar da kanta ya yi saman shoulder ɗinsa ta dama, cikin rarrashi yake faɗin, "Sorry Jodi, ba wani abu mai tsanani ba ne da za ki tada hankalinki, kin ji ko? Kwantar da hankalinki kin ji? Ni dai ka faɗa min don Allah." Daidai lokacin hawayen da ke idonta suka sauko. Ɗuminsu ya jiyo saman shoulder ɗinsa, da sauri ya ɗago ta yana zare ido. "Jodi, mene haka kuma? Kin san fa ba na son haka. Ko shi ne amma kike yi?" Ya faɗa yana daɗa maida fuskarsa alamun da ta san babu wasa cikin maganar da yake yi. Kece masa ta yi da kuka, cikin kukan take faɗin, "To ba kai ne ka ce na maka laifi ba kuma na tambaya ka ƙi faɗa min?" Kansa ya dafe yana faɗin, "Ya salam. Ni da nake gefe na ce ku ji min ɗan malafar uba, bayan shi ya janyo take kukan kuma yake ɗaure fuska. Kai wannan kwai mai murɗaɗɗen hali. Ka ce an maka laifi kuma ka ƙi faɗa, bahago kawai." Fuskarta ya riƙe da hannayensa, bakinsa ya kai daidai inda hawayen ke bi. Nan ya shiga ɗauke mata su. Dalilin kenan da ya sa kukanta tsayawa tana kallon sa. Murmushi ya mata bayan ya gama ɗauke mata hawayen. Idonta na dama ya sumbata sannan na hagu. Bakinta ya nufo, da sauri ta ƙulle bakinta tana raba ido. Kallon yadda ta yi ya sa shi ɓata fuska kamar za ta yi kuka ta furta, "Yayana, ba fa gida muke ba." Sai lokacin ya juya ya kalli inda suke.
Kunya ce ta kama shi ganin ya kusa aikata ba daidai ba a gidan surukai. Amma ganin babu kowa ya sa shi ba ta peck kan bakinta, wanda bata yi tsammanin samun sa a lokacin ba. Ni ka faɗa min abin da kake ɓoyewa. Ta faɗa tana turo ɗan bakinta gaba. Bakin ya kalla yana murmushin mugunta. Okay, amma ki daina min wannan turo bakin, kin san duk lokacin da kika yi ina kasa controlling kaina. Murmushi ya suɓuce mata, nan ya sa ta gaba yana tsokana. Mai kuka tana dariya a yi mata ɗan kwaɗon daddawa. Mai kuka tana dariya a yi mata ɗan kwaɗon daddawa. Dariya ta fashe da shi sosai, shi kuma nan ya shagala da kallonta yana kuma ci gaba da tsokanar ta kamar wani ƙaramin yaro. Ummansu ce ta fito da plate a hannu. Zama ta yi tana faɗin, idan kin gama shagwaɓar, to ga abinci nan na jiran ku a teburi. Kallon plate ɗin da ta ajiye gabanta ta yi, nan ko ta hango ɗan wake da manja. Ai tuni yawunta ya fara gudu. Cikin sauri ta sauka kan jikinsa. Gaban plate ɗin ta isa, tana zuwa kuwa ta sure shi, babu ko magana ta zauna. Nan ƙasa ta soma cin abinta har da su lumshe ido. Kallonta kawai suke, shi kan Bibi daɗi ya ji sosai da ya ga tana cin abinci. Ita ko Umma Zuwaira sakin bakinta ta yi tana kallon ikon Allah. Can kuma ta saki murmushi saboda wani tunani da ta yi. A fili ta furta, To, in ce ko dai mun samu ƙaruwa ne take wannan zalamar? Abin da na ya yi da ɗaga mata kai don shi ta kalla ta yi maganar.
Bibi
Wani murmushin ta sake yi tana faɗin, to ko da na ji, Allah ya inganta, Allah kuma ya raba lafiya. Fuskarta da matsanancin farin ciki na jin za su samu jika kwana kusa. Kallonsu suka maida kanta suna ta hira tsakaninsu, amma ina sam Kubra bata san ma abin da suke yi ba har ta kammala. Sannan ta shiga tsotse yatsunta ɗaya bayan ɗaya. Kallonta suka yi suna murmushi. Haba Kubra, za ki cire hannunki kan tsotson da kike musu. Ɗagowa ta yi ta kalle su haɗe da yin murmushi. Zoɓon da ta gani cikin kwaf ta ɗauka ta tultula wa tumbinta. Kan tsabar daɗin da ya mata har lumshe ido take. Da ƙyar ta miƙe ta yi hanyar kicin, hannunta ɗauke da plate da ta yashe abincin ciki. Ko da ta fito Bibi ta nufa, tana zuwa ko ta yi filo da cinyarsa. Take ko bacci mai ɗan karen daɗi ya kwashe ta. Sai after la'asar ta farka ta ganta kwance kan filo na cushion ɗin. Ɗan waigawa ta yi tana kallon cikin falon, daidai lokacin ya shigo. A hankali ta sauke ƙafafunta ƙasa ta miƙe. Tana tafiya inda yake. Warm hug ta bashi tana daɗa lumshe idanu. Bacci ne bai ishe ki ba ne? Kanta ta ɗaga masa, okay, mu je to ki yi sallah sai mu tafi gida. Hannunta ya kama suka yi ciki inda ya taimaka mata ta yi alwala. A gabansa ta yi sallanta tana addu'a, shi ma ya ɗaga nasa hannun. Da yake su kaɗai ne cikin ɗakin, bayan ta ƙare ya zare mata hijab ɗin yana faɗin, hawo nan mu je ki huta sai mu tafi anjima ko? Kai ta ɗaga masa tana yin gaba a falo suka daɗa rashewa, ita kuma Umma ta leƙo jin kamar magana. A'a, ashe ka dawo. Eh, amma ban jima ba ma da shigowa ba. Ayya, sannu da dawowa. Amsawa ya ita kuma ta maida kallonta kan Kubra tana faɗin, Kubratu, za ki ci wani abu ne yanzu? A'a, na ƙoshi, sai dai ko anjima. To shikenan. Kicin ta koma ta ci gaba da aikin gabanta. Kallonsa ta yi, nan ta tuna da abincin da aka ce su ci ɗazun. Ita kam tun bayan da ta ci nata bata sani ba ko shi ɗin ya ci. Sauran kallonsa ta yi tana faɗin, Jan, ka ci abinci kuwa? Kai ya kaɗa mata alamar a'a. Da fuskarsa da ya maida ta kamar wani yaro. Da sauri ta sauke ƙafafunta ƙasa har tana neman faɗowa. Saurin riƙe ta yi yana faɗin, Easy Jody, ina zuwa kike sauri haka? Ba kya tsoron ki faɗi ne kam? Ko kuwa kin manta yanzu ba ke ɗaya ba ce? Maraicewa ta yi kamar za ta yi kuka. Abinci fa zan kawo maka. Bakinta ya rufe da hannunsa yana ɗan murmushi. No, kada ki damu, na ci abinci ɗazun. Umma ta bani kina bacci. Sai lokacin ta yi sanyayyar ajiyar zuciya sannan ta koma ta kwanta. Can ta fara magana. Jan, ina fa bin ka bashi. Uhum, ina jin ki, na mene bashin? Maganar ɗazu. Ta bashi amsa a taƙaice. Oh, ni kin ga ma har na manta, amma ke da yake kin damu da jin kin kasa manta. Bai magana ba sai wasa da take da yatsun hannunta da ke cikin nasa. Daidai kunnenta ya kai bakinsa yana faɗin, kin san laifin da kika min? Har cikin ranta ta girgiza masa kai. Kina kirana da suna biyu, so na kasa bambance wanne ne nawa wanne ne kuma ba nawa ba. Kallonsa ta yi, shi kuma yana mata winking. Dukka mana, ai duk naka ne. Cike da shagwaɓa yake faɗin, ni dai a'a, gaskiya sai dai a zaɓi ɗaya. Kuma ba na son wannan yayan da ake faɗa. ‘Yar dariya ce tana faɗin, as you wish yallaɓai. Ido ya fiddo yana faɗin, kin gani ba yanzu ma kin sake ƙara min wani ko? Murmushi take faɗin, to my Jan, an daina daga yau. Dariya suka yi, ta sake maida kanta ta kwantar tana hamma.
A taƙaice dai ba su suka tafi ba sai wajajen 9 p.m., shi ma Abba ne ya kora su. Suna tafe a mota ta zame ta kwantar da kanta kan cinyarsa, while shi kuma yana driving. Bacci ne ya ɗauke ta cikin alamu na magagin bacci can hannunta ya motsa. Duk a cikin baccin ai ko nan ya tafi wata jiha ta daban. Da sauri Bibi ya take birki, Allah ma ya so su titin babu yawan cunkoson abin hawa. Gefe ya gangara sannan ya ɗan duba ta. Gani ya yi ba ta ma san abin da yake faruwa ba. Ɗan murmushi ya yi ya gyara mata kwanciya sannan ya miƙi hanyar da za ta mai da su gida. Har bedroom ya kai ta, sai bayan ya ajiye ta ta buɗe ido. Ina za ka tafi, Jan? Ɗan waiwayowa ya kalle ta. No Jodi, zan yi wanka ne na dawo. Shi ne kuma ni ba za ka yi min ba? Sorry, na ga kina bacci ne, ni kuma kin san ba na son abin da zai tada ki a baccin. To ai na tashi yanzu, ka san ba zan iya bacci haka nan ba. To tsaya na cire miki kayan ko? Kai ta ɗaga masa alamar to. A hankali ya tako ya dawo gabanta sannan ya cire mata towel ya ɗaura mata. Sannan ya ɗauke ta suka yi toilet. Sun ɗan jima a ciki kafin suka fito. Yadda suka fito ya sa na ce ikon Allah. Wai nasara da kwaɗo. Kun san me na gani? Towel ne guda ɗaya sanye jikinsu. Kubra ta riƙe sa ta gaba, ƙafafunta a kan nasa. Hannayensa zagaye da ita ta gaba yana tafiya da su a haka suna ta faman sheƙa dariya. Shi ya fara zama saman stool ɗin sannan ita da ke kan cinyarsa. Suna kallon mirror. Sauka na miki shafa ko? Tab, wallahi ba zan sauka ba. Salon haka kawai ka sa 'yan group ɗin su Masha and Hubi su ƙare min kallo, Allah babu inda za ni. Na ga dai kai ka cilla min nawa cikin ruwa. Sannan kuma ka ce na sauka, Allah sai ka sa min kayana zan sauka. Dariya ya mata yana mata gwalo ta cikin madubin. Yarinya, ai sun riga da sun ganki tun a toilet lokacin ina miki wanka. Kukan shagwaɓa ta sa masa tana bugun ƙirjinsa. Allah ni babu wanda ya gani. Sorry, haka ne babu wanda ya ganki, yi shiru to kada ki yi kuka. Bakinta ta murguɗa masa ta cikin mirror tana kallon sa ya ɗan cije lower lips nasa. Kansa ya ɗan sauke ƙasa daidai kunnenta ya furta. Idan ba tsoro ba, idan mun kwanta ki sake min haka ki gani. Kallonsa ta yi ta masa fari da ido haɗe da sake murguɗa masa bakin. Yanzu ma na sake, me za ka iya? Hey yarinya, ai tsoro kike ji shi yasa kika yi a nan, amma ki bari mu gama kin ji. Har ta yi bacci shi kam idonsa a buɗe yake, ya rasa me yasa ya kasa bacci a daren. Farin cikinsa sam ya kasa ɓoyuwa. Yadda al'amura suka faru yake ta tunawa. Bayan ɗimbin farin cikin da ta sa shi a safiyar, ta sake ba shi wani bayan ɗan taƙaitaccen lokaci wanda ya fi kowanne zame masa abin farin ciki. Shi ne yadda a ranar ta bayyanar masa a matsayin tana ɗauke da juna biyu na 'ya'yansa. Shi kam a yau bai san me zai mata wanda zai biya ta ɗimbin farin cikin da ta sa shi ba. A ganinsa komai ya yi mata bai biya ta ba kan farin cikin da ta haifar masa. Daɗa rungume ta yi a jikinsa yana jin kamar ya maida ta jikinsa su koma abu ɗaya. Sai da ya bari baccinta ya yi nisa sosai sannan ya miƙe cikin yanayin da ya san ba zai tashe ta ba. Filo ya sa mata a inda ya tashi sannan ya rufe mata jikinta. Peck ya sakar mata a forehead sannan ya shige toilet yana murmushi. Alwala ya ɗaura sannan ya fito. Haɗe da shimfiɗa prayer mat ya hau kai haɗe da kabbara. Sallah ya shiga jerowa, duk sujjada sai ya jima cikinta yana musu addu'a ta neman zaman lafiya, kariya da kwanciyar hankali tare da neman zuri'a ɗayyiba. Kusan ƙarfe 2 sannan ya yi addu'o'i a sauƙaƙe saboda yadda ya fara jin bacci. A nan ya bar prayer mat ɗin ya haura kusa da ita yana daɗa manna ta da jikinsa. Cikin lokaci ƙalilan bacci mai nauyi game da daɗi ya ɗauke shi. Haka rayuwarsu ta ci gaba da tafiya a yayin da kowace rana take zuwar musu yadda suke fata da burin ta kasance. Cike da soyayyar junansu suke kasancewa a kowane weekend because sauran ranakun ba wani isasshen lokaci gare su ba. Amma idan aka ce weekend ya zo to nan za ka iske su tare, komai kuma nasu tare suke aiwatar da shi. Yadda suke gudanar da soyayyarsu da rayuwarsu a sauƙaƙe babu wanda zai gansu ya ji ba su burge shi ba. Hasali ma sai ka ga mutum na kwaɗayin kwaikwayon su. Cikinta ya daɗa girma inda yanzu yake da wata 8 da 'yan kwanaki. Zuwa yanzu ya zamana babu inda take zuwa, tana zaune gida. Shi kansa Bibi wannan dalilin ya sa shi ɗaukar hutu gurin aikin nasu. Duk kuwa da dama kamfani ne nasu Abba suke aiki cikinsu. So wannan ya sa bai wani samu matsala da hakan ba inda ya damƙa ragamar hannun Khalil. Sai dai wani lokacin yakan leƙa ya ga yadda al'amura ke wakana. Suna zaune cikin falo a ƙasa kan rug, daga ita sai singlet mai ɗan faɗi na shan iska kasancewar yadda cikin ya maida ta gaba ɗaya ta ƙara buɗewa. Ƙafafunta a miƙe duk sun kumbura sosai, babu mai kallon ta ya ce cikin watansa 8 saboda mugun girman da ya yi. Shi kuma Mr. Khalid sai aikin matsa mata su yake.
Jingina bayanta ta yi jikin cushion, hannunta dafe da plate na fruit da aka yanka tana ci da fork. Wani ta soko jikin fork ɗin tana dariya ta yi saitin bakinsa da shi. Sai da ta bari ya buɗe bakinsa sai ta janye hannunta ta nufi bakinta da abunta tana masa dariya. Kai ya kaɗa mata alamar zai rama yana maida face nasa alamun ya yi fushi. "Sorry Jan," ta faɗa tana kallon sa. Ɗauke kansa ya yi yana ci gaba da ɓata fuska. Wani ta ɗauko tana sake kawowa daidai bakinsa. Kamar ba zai buɗe ba kuma sai ya buɗe. Sake janyewa ta yi tana masa dariya. "Kin ga fa kina ɗaukar haƙƙina Jodi, idan ba bani za ki yi ba ki bar abinki, ni ma idan na tashi babu abin da zai sa na san miki nawa." "Haba mana Jan, ka san fa ni taka ce, kuma dai na san za ka san min ko?" Ta yi maganar cike da shagwaɓa tana kashe masa ido ɗaya. "Haba yarinya, babu wani wayo da za ki min, kin ji ma na faɗa miki. Haba mana, ni ce fa." Still fuskarsa tana yadda take yana kuma ci gaba da matsa mata ƙafafunta. Janye ƙafar ta yi ta matsa kusa da shi, kallonta kawai ya tsaya yi ganin ta janye ƙafar nata kuma ta matso kusa da shi. Kan cinyarsa ta hau tana zagaye wuyansa da hannunta ɗaya, while ɗayan kuma still da fork a cikinsa. Grapes ta caka ta kai shi bakinta, sai da ta gama melting ɗinsa sannan ta kalli cikin eyeballs ɗinsa tana kuma nufar bakinsa da nata. Tun kafin ta ƙarasa ya fahimci nufinta, wani murmushi ya sake mata yana daɗa riƙe ta sosai a jikinsa. Nasa ya buɗe, ita kuma ta shiga zuba masa ruwan narkakken grapes ɗin. Licking mouth nata ya shiga yi, daga haka wasa ya canza salo, nan suka lula cikin wata duniyar ta daban. Sun manta da duniyar da suke, don kuma duk wani abu da ke zagaye da su ba sa iya tuna kowa da komai sai junansu. Burinsu a koda yaushe su faranta ran junansu. Bayan komai ya wuce sun yi wanka, yana shirya ta wayarsa ta yi ƙara. Saurin maida rigan ya yi kan bed ya nufi inda phone ɗin ke yashe. Mama ya gani tana kiran, da sauri ko ya ɗauka yana kara ta a kunnensa. Cikin sallama, amsa masa ta yi sannan ta furta, "Son, kana ji na ko?" "I mama, wani abu ya faru ne?" "A'a son, ina so ne dai duk abun da kake yanzun ka kawo min baby gida, akwai wani abu da ke shirin faruwa." Ɗan kallon inda take yi ya ga shi take kallo, ɗan murmushi ya mata yana ajiye wayan kan mirror. Inda take ya nufa, yana zuwa ya ɗauki rigan ya sa mata. Sannan ya nufi cikin closet ya ɗauko mata Arabian gown wanda yake da ɗan sakewa ba zai kuma takura ta ba. Da mamaki take kallon sa cause ta jima bata fita ba. "Jan, ina za mu kuma na ga kana shirin sa min kaya bayan ka san ban son zafi?" "No Jodi, za mu gida ne, ban san mene yake shirin faruwa ba. Mama ta ce mu je yanzun." Kai kawai ta girgiza masa alamun ta gane. Yana gama shirya ta shi ma ya shirya. Ɗaukan ta ya nufi hanyar fita da ita, hannayenta zagaye da wuyansa har ya sanya ta a mota. Ƙofar ya bari a buɗe sannan ya koma ya kulle gidan. Cikin lokaci ƙanƙani suka isa. Shigowa ya yi falo yana ɗauke da ita, nan suka tarar da gaba ɗayan mutanen gidan a babban falo. Sauke ta yi suna bin cikin falon da kallo ganin yadda su ma ake bin su da kallo. Hannunta ya riƙe suka ƙarasa ciki suka zauna. Sannan suka gaida iyayen nasu da ke zaune. Suka kuma gaisa da sauran 'yan uwan nasu, suka kuma shiga sahun jiran jin me ke faruwa aka yi irin wannan taron. Sadiq Bigi aka sa ya buɗe taron da addu'a, sannan Abba ya fara magana yana kallon Kubra da ke zaune ta miƙe ƙafafunta. Alhamdulillah da Allah ya nuna mana rana da kowannenmu yake cike da farin ciki da kwanciyar hankali. Muna ƙara godiya ga Allah da ya haɗa kawunanmu muke zaune da junanmu lafiya ba tare da wata fitina ta ɓillo mana ba. Sai dai a yau ina son ku bani aron hankalinku domin akwai wani al'amari da yake faruwa wanda cikinku babu wanda ya sani sai mu da muke zaune lokacin da abin ya faru. Haka kuma wasunku sun sani sai dai da jimawa, amma idan kun saurari bayanan da za a yi yanzu za ku iya tunawa. Da farko dai ke Kubra, shin za ki iya shaida waɗannan mutanen da ke zaune gefe? Abba ta kalla da yake mata nuni da gefe da hannunsa. Hannun ta bi da kallo zuwa inda yake mata nuni, nan ko idanunta suka yi arba da wasu yanƙwanannun tsoffin mata su biyu. Ɗaya jikinta duk wasu irin ƙuraje sun feso mata a jiki saboda uwar dauɗar da ta lulluɓe su. Kallon rashin sani ta yi musu sannan ta kalli Abba da sauran mutanen cikin falon ta ce, "A'a Abba, ban shaida su ba." Matan da ke zaune gefe sai kuka suke kamar wani nasu ya rasu. Suka kalle ta suna sake ɓarkewa da kuka mai cin zuciya. Kowa su yake kallo. Da ƙyar suka kalle ta, ɗaya tana faɗin, "Kubra, yanzu baki shaida mu ba? Tabbas babu makawa mu mun san masu laifi ne a gare ki. Kuma dama babu yadda za a yi ki shaida mu. Idan har baki gafarta mana ba, to tabbas ba za mu taɓa gamuwa da rahama ba cikin rayuwar da za mu yi da ma wadda muka yi a baya. Saboda mun yi rayuwa ne cikin ƙunci.
Ƙure su ta yi da ido duk don ta gane su, amma hakan ya gagara, ta kasa bambance kamanninsu. Ni ce fa Ma'u Kubra, da na kawo ki aikace, wanda tun bayan watanni 5 da na kawo ki ban sake waiwayo ki ba. Ido Kubra ta zare tana kallon ta mamaki shimfiɗe kan fuskarta, yadda ta kasa gane kamanninta. Ko tantama babu ɗayar kam Ladiyo ce, don kamar su ɗaya su biyun tun can da. Daga nan Ma'u ta kwashe komai da ya faru tun bayan da ta bar gidan, yadda ta yi mata asiri kuma cikin hukuncin Allah kasancewar ba ta da haƙƙi, Allah ya kare ta. Sannan ta ɗaura da yadda asirin ya yi tasiri a kanta ita. Maza suka dinga binta, ita ma tana bin su kamar dai yadda igiyar ruwa ke kaɗawa gefe zuwa gefe. Kaf ta kwashe komai har ciwon da take ɗauke da shi a halin yanzu, wanda tun bayyanar cutar a jikinta ta koma gidanta, kuma har lokacin bata bar halinta na biye-biyen maza ba. A haka ne wata rana suna tsaka da aikata masha'arsu soron gidan nata, kawai sai ga wata maƙociyarsu nan ta shigo da niyyar tambayar ta, kasancewarta baƙuwa a unguwar. Ganin da ta yi musu maƙale da juna ya sa ta fasa ƙara, dalilin kenan da ya sa mutanen unguwa taruwa, kasancewar da yamma ne kuma ranar babu aiki. Da yake an san ba aure gare ta ba, nan ko aka shiga jibgarsu babu ji bare gani, ta ƙarasa da faɗin. Da ƙyar na samu na gudu. Daga nan ban zame ko ina ba sai na yi tasha na tafi garin Ƙashindila gurin yaya. A lokacin da na je na same ta cikin mawuyacin hali, wanda ko abincin da za ta ci ma gagarar ta yake. Babu gurin kwana, babu suturar kirki, har sai ta yi bara take samun ɗan abin da za ta sa wa cikinta. A ƙofar gida cikin rumfa na iske ta, gidan kuma a kulle. Ko da na tambaye ta sai take shaida min cewa Malam Buba ya sake ta. Kuma gidan ma ya sallama shi ga mai gari tare da sauran kadarorin da iyayensa suka bar masa. Ya yi kuma sallama da mutanen garin da sunan ba zai sake dawowa ba. Sannan ta sanar min da Kubra kin koma tare da wasu mutane da suka shaida wa Malam Buba a hannunsu kike. Kuma dai da alamu suna da alaƙa tsakaninsu da shi malam ɗin, kamar yadda muka samu labari yanzu. To bayan nan kuma muka ci gaba da zama a garin, wahalar da muke ciki ta sa muka baro can muka dawo nan gidan da na zauna a nan Kano. Bayan mun dawo nan mun ɗauki lokaci muna zuwa wannan unguwar muna neman gidan da na kawo ki aiki. Sai dai Allah bai nufa zan gane gidan ba sai yau da muka shigo muna neman taimakon abin da za mu ci. Saboda duk wata dukiya da nake da ita ta ƙare yanzu. Sai Allah ya sa muka ga matar da na kawo ki hannunta. Shi ne ta shaida mana kin yi aure tun shekaru 2 da suka wuce. Mun nemi son ganin ki ne a gurinta, shi ne na ce mu jira za ta kira mijinki ya kawo mata ke. Kun ji abin da ya faru tun daga rabuwar mu har kawo yanzu. Falon kowa ya shiru, mamaki game da ɗimbin al'ajabi na hali irin na waɗannan mutane da suke zaune duk ya ɗaure musu kai. Kubra kam zuwa lokacin hawaye sun gama wanke mata fuska, banda godiya ga Allah da ya kare ta ya kuma tsare ta daga faɗawa tarko ba tare da an samu damar keta mata mutuncinta ba take yi. Miƙewa Bibi ya kama ta suka bar gurin, duk maganar da suke yi na ta yafe musu kan cutar da ita da suka yi. Bai bari ta tsaya gurin ba don shi ma da kansa haushinsu yake ji, kuma ya yi niyyar ɗaukar mataki a kansu, sai dai ya tuna wata magana da suka taɓa yi da yake ce mata sai ya ɗauki mataki kansu. Amsar da ta bashi a lokacin ita ce ta sake dawo masa. Dalili kenan da ya sa shi janye ta a gurin, because yana son rarrashinta. Ɗakinsa na da ya shige da ita ɗakin, ta kalla da hawaye har lokacin a cikin idonta. Yana nan kamar yadda yake da. Ya murza ƙofar don ma kada wani ya samu damar shigowa. Janyo ta yi ta shige cikin jikinsa yana ɗan jijjiga ta har ya samu ta yi shiru, sai ajiyar zuciya da take. Bakin bed ya zauna ya ɗora ta akan cinyarsa yana goge mata fuska. Cikin kunnenta yake hura mata iska har sai da ta koma hayyacinta. Miƙar da ita ya sake yi tsaye, ta yi tunanin fita za su yi, da sauri ta riƙe shi tana sake sakin sabon kuka. Jan, please, kada ka maida ni gurinsu don Allah, ba zan iya zama guri ɗaya da su ba, ka ji? Okay, yi shiru, babu inda za mu tunda ba ki so, kin ji ko? Zo nan na cire miki rigan ki sha iska. Matsawa ta yi jikinsa, sunkuyawa ya yi a gabanta ya shiga buɗe maɓallan rigar. Singlet ne a jikinta ta ciki sai knickers, rungume ta ya nufi saman bed da ita. Kanta ya ɗora kan cinyarsa, ita kuma ta kwanta a gefenta na dama, fuskarta na kallon fuskarsa. Sai ajiyar zuciya take saukewa. Gashinta ya shiga shafawa yana mata maganganu masu daɗi da kwantar da hankali saboda kasancewarta mai ɗauke da juna biyu da ya tasamma tsufa, ba a son kasancewarta cikin ɓacin rai. Kafin wani lokaci sai ga ta ta ware har suna wasanni cike da nishaɗi. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da Dausayi TV Channel tare da ni Maman Al'amin.